أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A cikin wannan bidiyo za mu kawo muku sirri ne, ko kuma in ce wasu sirrai daga cikin asrar na Suratul Yasin, wanda suka haɗa kamar haka. Na farko, a sirrin biyan buƙata kowace iri ta hanyar amfani da Suratul Yasin. Sai kuma sirri na biyu, duk matan da take neman haihuwa, yadda za ta yi amfani da Suratul Yasin ta samu haihuwa da izinin Allah. Sai sirri na uku shine wato duk matan da take son ta sami mijin aure, yadda za a yi amfani da Suratul Yasin a samu mijin aure. Sai kuma sirri ta huɗu shine duk wanda yake fama da rashin lafiya, lalura na rashin lafiya, ya za a iya samu waraka daga wannan rashin lafiya ta hanyar wato karanta Suratul Yasin. Sai sirri ta biyar shine yadda za ka sanya soyayya tsakanin iyalanka da zaman lafiya tsakanin wato miji da mata ta hanyar amfani da Suratul Yasin. Kafin kawo muku waɗannan fa'idoji, muna roƙon arzikinku da ku duba ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai sa YouTube su riƙa sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Wannan sura ta Yasin tana da fa'idoji da babu iyaka. Don haka duk wanda yake da buƙata muhimmiya, yake son Allah ya biya masa wannan buƙata, to ya karanta Suratul Yasin ƙafa 3 bayan sallan isha na tsawon kwanaki 3 a jere, yana mai ƙudurta niyyan wannan buƙata tasa. Bayan ya kammala karatun, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah wannan buƙata. Da izinin Allah wannan buƙata ta alkhairi za ta biya. Sai kuma duk matan da take neman haihuwa ba ta samu ba, to abin da za ta yi shine za ta karanta Suratul Yasin na tsawon kwana 7 a jere. Za ta ɗaga hannu ta roƙi Allah ya azurta ta da ɗa nagari ko kuma zuriya nagari. Har wa yau, yarinyar da take neman wato aure, mijin aure, ko kuma bazawara da take son Allah ya azurta ta da mijin aure, to abin da za ta yi shine sai ta jira sai daren Alhamis, wato ranar Laraba kenan da daddare, washe garin Alhamis. To wannan daren za ta karanta wato Suratul Yasin ƙafa 7. Sai kuma wato daren Litini, wato ran Lahadi kenan da daddare, wanda zai zama washe garin wato Litini, shi ma za ta karanta Suratul Yasin ƙafa 7 da niyyan Allah subhanahu wata'ala ya azurta ta da miji nagari. Tana iya ci gaba da maimaita wannan wato aiki, ko in ce wannan karatu na Suratul Yasin har zuwa na wani lokaci, za ta sami miji nagari da izinin Allah. Sai kuma fa'ida na huɗu shine ga duk wanda yake fama da rashin lafiya wanda ba a san wato wani irin ciwo ba ne, ko an yi ta magani an yi ta magani ba a dace ba dangane da wannan lalura, to za a riƙa karanta Suratul Yasin ƙafa ɗaya bayan sallar isha'i, sannan ƙafa ɗaya da safe, Yasin ƙafa ɗaya da safe, Yasin ƙafa ɗaya da yamma, da niyyan Allah ya bashi waraka. Za a yi wannan karatun na aƙalla tsawon sati guda, da izinin Allah zai samu waraka. Sai kuma wanda yake fama da wato matsaloli tsakaninsa da iyalinsa, musamman abin da ya shafi ƙarancin soyayya, to ya riƙa karanta Suratul Yasin a abinci suna ci, ko a riƙa tofa wannan sura ana dafa abinci ko abin sha ana ci, da izinin Allah za a samu soyayya da zaman lafiya tsakanin iyali. Wannan kaɗan kenan daga cikin asrar na Suratul Yasin, kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku sirrori da addu'o'i mujarrabai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ci gaba da bibiyan wannan channel mai albarka ta Walhada African TV domin samun addu'o'i mujarrabai da magungunan musulunci. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.